Jinjina ga mai girma gwamnan jihar Kano, Khadimul Islam Abdullahi Umar Ganduje. A lokacin da ya je ta'aziyya zuwa gidansu Hanifa, ya tabbatar da cewa a shirye yake tsaf da ya rattaba hannu akan takardar da za a kawo masa domin yanke hukuncin kisa kai tsaye ga mujrimi Abdulmalik wanda ya kashe mitsitsiyar yarinya Hanifa. Ga lafazin maganar mai girma gwamna a rubuce. Mun samu labarin cewa kotu za ta tabbatar da an yi adalci. Kundin tsarin mulkinmu ya buƙaci cewa idan an yanke hukuncin kisa, gwamna na da ƙarfin rattaba hannu a kashe mai laifi. Ina tabbatar muku cewa ba zan ɓata lokaci ko daƙiƙa guda ba. Haka mai girma gwamna ya faɗa a yayin da ya je ziyarar ta'aziyya zuwa ga iyayen Hanifa. Wannan kalamai na gwamna sun yi wa al'ummar musulmai daɗi. Domin kuwa gwamna yana da ƙarfin iko na ya ƙi sa hannu a kan takarda. Ko da kotu ta yanke hukuncin kisa, matuƙar gwamna bai sa hannu ba, ba za a zartar da wannan hukunci ba har sai ya sa hannu. Shi ko ya ce ko daƙiƙa ɗaya ba zan yi jira ba, kai tsaye zan rubuta hannu. Kaga kenan mai girma gwamna ɗin kawai jira yake a kawo masa takarda ya rattaba hannu. Da wannan nake muku albashir, insha Allahu ta'ala za mu ga ranar da za a kashe waɗannan azzalumai, musamman shi Abdulmalik. Amma sauran abokan aikin nasa ba mu san wani hukunci kotu za ta yanke musu ba. Amma shi kam babu shakka tashi ta ƙare. Abin da yake tabbatar da cewa ba zai sha ba, yanda al'umma suka karɓi abin hannu biyu. Hatta shugaban ƙasa ya yi magana a kai, mai ɗakinsa ta yi magana a kai. Manya-manyan gwamnoni waɗanda suka gabata da mai ci na jihar Kano sun yi magana akan cewa za su tsaya haikan har sai sun ga an yi adalci, an tabbatar da hukuncin da ya dace akan wannan azzalumai da suka yi kisan gilla ga wannan baiwar Allah. Na farkon su shine mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ga maganar sanan kun gani. Na biyu shine tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Dukansu sun ce za su bi diddigi har sai sun ga an tabbatar da hukunci na gaskiya game da batun Hanifa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana wannan rana, babu shakka sai mun yi murna, domin kuwa yin kisasi akan wannan bawan Allah zai ɗauke mana matsaloli da yawa, zai mana maganin musibu manya-manya waɗanda in ba a yi ba suna iya tunkaro mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.